Na fara magana kan goggon biri, kunnensa, goggon biri, kunnensa. In kana so a ji labarinka daga wani gari, kana nan, ko kuma kana so dai sunanka ya bazu, kar ka ba kanka wahala. Yauwa, kunnen goggon biri, kunnensa, idan kana so labarinka ya fito ko ina, duk inda ka shiga san ka ko kuma sunanka ya bazu, kunnensa za ka nemi, ko na hagu ko na dama kunnen. Amma yana buƙatan fatan kunnen. Shi za ka nemo, za ka ƙona ne ka saka turare ka ringa sha. Ƙoƙon kansa, masu neman mulki, ko an ce za a aje ka matsayi, ko kuma akwai matsayin da kake nema ka kasa samu, za ka nema ƙoƙon kan goggon biri. Idan ka samu ƙoƙon kan goggon biri, ba mutum har ya cire kayansa ya jefar, in ka kawo min cikin cokali ɗaya zan bashi. Billahi lazi hankalin shi zai dawo normal, kamar bai taɓa haukace ba. Ni na faɗa. In Allah da idan kuna musu ku kawo, za mu raba musu. Ba zan taɓa gaya maka abin da ya fi ƙarfi na ba. Ƙoƙon kan goggon biri, ƙoƙon kansa. Idan kana neman matsayi ka kasa samu, za ka nema garin gwal kaɗan da garin azurfa, sai ka saka tawada, ka gyara tawada mai kyau. Idan ka gyara tawada mai kyau, me za ka zo ka rubuta a kan ƙoƙon kan goggon biri? Ya ma'asaral jinni wa alinsi wa janni Dawuda wa janni janni Yaquba Ƙaruna. Shi za ka rubuta a kan ƙoƙon kan goggon biri. Idan ka rubuta sau tara, za ka je inda akwai kogi, inda ruwa yake guduwa, za ka tona rami mai kyau a wurin. Ka roƙi Allah da milkin ka ɗin da matsayin da kake buƙata. Sai ka kife kan goggon birin a cikin wannan rami, sai ka binne, ya kasance ruwa yana gudu a saman sa. Ka dawo gida ka gani. A baka sati. Ko da an cire ka matsayin ka, sai mai da gani ne na faɗa. Kana musu, ina da hujjansa ne.